Ka caji, na caji kuma kalkuletar kai na a gode.
Idan ka riƙe an samu matsala a tura.
Daura abin da muka gani a dajin nan, in na ce zan gaya maka, abun zai baka mamaki.
Wallahi ga wata. Bar ni in mishi magana, ana soyayya dole ne? Na ce maka ba na son ka, ba na son ka, dole ne? Sai ka ce maye.
Ai kin san Hajiya Maryam, in dai masara ne. Wallahi kaf garin Magama za a zauna ko ina. Kana cin masara wani zaki zaki yake ji ko aurewa.
Maryam! Maryam!
Tunda Magama za ku je, me zai hana ku zo ku hau mutum?
Kana ji babba, maganan nan ba zai yiwu a nan ba, ka gane? Ka same ni a shekana a makabarta.
Baba, lafiya kuwa ka aika?
Ba lafiya.
Me ya faru?
Ba, akwai babban matsala.
Waye ya maka wannan abu? Na shiga uku.
Ana nufin ke zaki a wajen mu malaye.
Ya nake cin kai da mutumin na kuke mawara?
Yana saurin kula mun ganye ne na ga.
Bai kai da mutumin ka ba shi ba. To ya magana gyara mota kuma ka san kuma so zan yi.
Za ci budurwa tana wulaƙanta saurayi, amma daga ƙarshe shi za ta zo ta aura. Bar wannan magana, ki daina min wannan magana, ba za ki gane ba ne Aisha, ba za ki. Ni wallahi in kina wannan magana, dan Allah.
Nice one, nice one.
Baba, Wannan aisi ya mutu.
Ya yake ci?
Aisi ya mutu ba.
Wa kamar kin san gurin ki nazo.
Dama yanzu ni ma nake shirin wai in haura gidanku mu yi mu tafi kasuwan Magama.
A to shi ke kawai.
Kai, wato Hajiya, Alƙur'ani akwai gaskiya. Shi yasa fa duk mutumin da ya riƙe Alƙur'ani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah bai taɓa ta duniya da lahira. Saboda Alƙur'ani waraka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma magani ne daga dukkan kowace cuta.
Kawai irin mahaukaci ne ka. Kai ka taɓa ganin aiki a cikin inji?
Ai.
A kun ko su fana ma aka ko ka ɗauko wani daban kake.
Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa Alƙur'ani ta ce.